Gidan Yari, Babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Ina zaune sai da na gama hutawa na shiga yanar gizo na bincika wace ce ke. Nan aka bani labarin da na kasa haɗiyewa. Don haka ina zaunen nan ina shan shayi hankalina kwance. Na danna kira aka bani cikakken wace ce ke. Duka a 'yan mintunan da ba su cika 60 ba, wato awa. Yaya za ki yi tunanin darajarki ko haye min da kike zai saka har na yi irin fitar nan da na yi don sanin ke ko wace ce? Ba ke ce 'yar gidan Malam ba, wacce kika ci sunan mahaifiyarsa? Kin taso cike da abubuwan mamaki. Kin ƙare a soyayya da ɗan ta'adda da ɗan gidan Dad. Abin da ya fi tsaya min a rai shi ne ɗan ta'adda ta yaya? A ina kika gan shi? Na kasa yarda da hakan. Ni ba sakarai ba ne da za a bani wannan labarin na haɗiye. Ki sani wani labarin duniyar midiya da bakunan mutane ba su isa su baka ba. Kamar yadda kika ji wasu abubuwan a kaina ba ki isa a duniyar bincike ki san wasu ba, sai dai idan ni na faɗa miki. Haka naki labarin rayuwar ban isa na san wasu abubuwan ba. Duk irin fitinata da nema-nemena, duk ƙarfina da dukiyata sai idan mai labarin ta faɗa da bakinta. Meye sirrin rayuwarki? Me ke damunki? Me ya kai ki gidan yari da tsauri haka? Wacce rayuwa kika yi a gidan yari? Yaya aka yi daga zama budurwar ɗan ta'adda kika dire a gagarumar bodyguard da ƙasa da mutan wajen ƙasa ke rububi? Kin zama ƙaramar hamshaƙiya daga 'yar caskale. Hafsat, wace ce ke? Idanuwanta ta buɗe daga lumshe sun da ta yi ta zuba masa su. Sun ƙara wani girma sun cika da ruwan hawaye. Haka kuma baƙin na ciki ya ƙara girma. Sai da ta haɗiye yawu ya kai sau uku kafin ta dube shi da kyau ta kuma lumshe idanuwan nata. Ta buɗe a hankali ta ce, "Ina ka je? Ka saka mu a bala'i. Ka ba mu damar kawo maka tallafi Abdul. Ka taimake ni mu yi mu bar maka gidanka Abdul." Ta ƙarashe maganar sosai tana mai sauke ajiyar zuciya. Gabansa ne ke ta faɗuwa. Shi kam ya rasa wannan jarabar da me ta yi kama. Duk in zai kaɗaice ya yi ko da maganar minti ɗaya da yarinyar sai gabansa ya faɗi. Ba ya son faɗuwar gaba don kuwa saka shi take jikinsa ya yi sanyi. Komai ma nasa ya yi sanyi. Haka ta juya ta fice a ɗakin ta jingina da ƙofar ta sadda kanta a ƙasa. A rayuwa daga bakin lokacin da ta tsinci kanta a gidan ladabtar da shege wato gidan yari, ta gane mece ce rayuwa da muhimmancin iyayenta. Daga wannan ranar idan kana son ka ga ka ruguza ta to ka yi maganar iyayenta, ka taƙalo maganarsu. A nan har kuka sai ta yi maka. Tana son Malam da Mama, tana son su sosai, tana son komawa gare su ta yi musu biyayya. Tana cikin duhu. Shin Malam ya ɗaura aurenta? Idan ya ɗaura da auren wani kenan a kanta? Ita ɗin matar aure ce ko mai? Idan har matar aure ce shi ne take irin wannan rayuwar? Ita da ke neman sauƙi wajen Allah kuma take irin wannan sakacin? Yaya take tunanin ganin haske bayan idan har da aure a kanta tana wasa da sunnar ma'aiki? Idanuwanta ta lumshe hawayen da take riƙewa ya yi nasarar zubo mata a kumatunta. Ta buɗe idanuwanta a ƙasan zuciyarta ta ayyana. Malam, idan na dawo wallahi ko da mahaukaci ko wani irin mutum ne ka aura min zan zauna da shi, da yi masa biyayya Malam. Insha Allah zan riƙe mutuncina komai rintsi Malam ka yafe min. Abdul kuwa yana tsaye yana kallon ta har ta fice a ɗakin. Shi ma wani iri ya ji, sosai ya ji ba daɗi. Shi bai yi fitar nan don ita ba. Ya yi fitar nan don zuwa ganin 'yar Alhaji da ya kama ya ɓoye a can yankin Ghana, cikin wata rigar fulaninsu, wacce ya saka 'yan tsaro tsare ta wanda ita hakan ya yi mata daɗi. Don kuwa cike take da baƙin cikin ubanta ya shiga ɗakin uwarta ya kuma shiga nata. Ga shi ƙiri-ƙiri ba wata magana da ke haɗa ta da uwar tata. 'Yan uwanta maza duk an yi nesa da su ba sa ƙasar. Kai ko suna nan duk daga wanda ya mayar da giya ruwan shansa, sai wanda ya mayar da mata numfashinsa. Ba wanda za ta tarba ta yi wa maganar ya fahimta balle har ya ji ciwo. Tana faman kashe kanta, tana tunanin hakan a tafiyarta da ta yi wanda Abbanta ya sakar mata kuɗaɗe don yin yadda take so ta dawo su ɗora daga inda suka tsaya. Har ta shiga neman abin da zai ɗauke numfashinta ya shigo rayuwarta ya sace ta. Bai san alfarma ya yi mata ba, bai san taimakonta ya yi ba, bai san ya cire mata masifar da ta fi damunta ba. Don kuwa har ta fara bushe-bushe. Wajen da ya ɓoye ta nan aka yi mata magani don ta dawo kilin. Baki ɗayansu jira suke, jiran ranar ƙin dillanci suke.
Ya gudu ya je gare ta ne a yau don yana son yi mata wasu tambayoyi a kan aminin Abbanta, wanda ya yi imani ta sani don kuwa akwai sakin baki a wajen uban, idan yana cikin farin ciki. Nan ta nemi ba shi wuya. Dama ba ya shiga rigar sai ya yi shiri irin nasu. Hakan ya saka shi neman yi mata tijara, da ƙyar dai ta sanar masa labarin. Ta ɓoye ne don ya shafi mahaifiyarta. Ita kuwa har ga Allah tana jin son mamanta a ranta, har ma tana fatan idan ta ga bayan wannan lamari da ranta, ta je wajen mamanta ta rungume ta. Daga rigar ma wajen 'yan shalishon cikin garin ya koma, saman babur ɗin nan na aro, ya saje da su ya burma inda suke burmawa, don tabbatar wa kansa labarin ɗan aminin Alhaji. Shi ne dila ɗin, wato mai siyar masa da ƙwayar, wanda suka haifa da matar Alhaji a lokacin da ya yi doguwar tafiya, wacce ta ɗaukar masa shekara 2 har da 'yan watanni. Wannan masifa na tafe da su duka bisa tafkeken laifin da suka aikata, har ma suka gayyaci wani. Juyawa ya yi a hankali ya shige wankan, wankan da ya ɗaukar masa lokaci kafin ya fito yana tsane jikinsa. Sai ga shi fes ya fito da shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Doguwar riga ya saka ya buɗe firij ɗinsa, nan ya ga an caccanza madarar Hollandia da ke ciki. Ɗaukowa ya yi yana dubawa. Bai sha ba ya mayar cikin firij ɗin ya taka ya fita. Yana fitowa ya ganta tsaye ba wata walwala a fuskarta, irin dai a shirye take shirin aikinta. Ɗakin matarsa ya nufa wanda ya saka mata bugawar zuciya na tsoron kar a je ya kuma abin da ya jiya. Sai dai bata iya cewa komai ba ta bi bayansa suka shiga. Suna shiga bata tsaya jiran wani abun ba ta je du ta yi binciken da za ta yi. Kafin ta juya ta fita ta ja ta tsaya kusa da abokanan aikinta. Yana kallon ta ya zo wajen kujera ya zauna, ya ɗora ƙafa ɗaya a kan ɗaya. Saukowa ta yi daga saman gado gabanta na dukan tara-tara, tana addu'ar Allah dai ya sa ba abin nan na jiya ya dawo da shi ba, don yau da ba don ta wuni gasa jikinta ba, to da tabbas ba za ta iya takawa ras da ƙafafuwanta ba. Zaman da ya yi yana duban duk motsinta har ta ƙaraso kusa da shi, ta tsugunna ta gaisar da shi. Bai amsa gaisuwarta ba ta miƙe ta zauna a kujerar da ke fesin ɗinsa, tana sunna kai irin kunyar nan. Hannunsa ya nuno wajenta ya ce, "Mene ne wannan kike yi? Irin wannan sadda kan haka?" Daina sadda kan ta yi amma ba ta ɗago ta dube shi ba, don haka ya ci gaba da faɗin, "Kin san a tarihin matan da na aura ke ce ta farkon da ta kai war haka ba ta mutu ba, ko ta gudu ta bar ni ba. Ke ce wacce bayan kin ga girmana har na so sakar maki shi, sai dai kika kasa ɗauka, sai haƙura na yi don kina ta ihun da ya saka na ji na daina muradi. Kin san ba lalle masu ba ki tsaro sun ba da kyakkyawar gudunmawa wajen ganin ras har yanzu kina takawa yadda kike so." Shiru ya yi ganin ta nutsu har ma tana ɗagowa ta dube shi, sannan ta sadda kanta. Ya ci gaba da faɗin, "Ba ni da lokacin da zan auri mace kuma na ba ta tarbiyya. Ki gane ba na wulaƙanta ɗan adam mai daraja. Kar ki yarda ki saba da haka, domin kuwa idan har na gane haka ko da cikina a jikinki na wata 9 ina iya sallamar ki. Can ki je ki ƙarata da abinki ki ba ni lafiya, ni ba zan so ina ji ina gani mace ta mayar da ni wawa ba." Ajiyar zuciya take saukewa na ɗan kukan da ta fara, don a faɗa ta ɗauki maganganunsa, duk da bai yi su a lalama ba. Ba ta wani saurari abin da ya dace ta tsinta ba, sai tsayar da hakan na faruwa ne don ba soyayyarta a ransa, don haka sai ta ji ta muzanta. Sai da ya gama ya maida dubansa wajenta. Sarai ya lura da yanayinta amma ya basar ya miƙe ya ja rigar jikinsa ya cire, kafin ya koma saman kujerar ya yi wani zaman rashin kunya, yana duban ta ya ce, "Yau fa sai na shiga, zo ki ja ra'ayina." Ya ƙarashe yana mai lumshe idanuwansa. Sai da gabanta ya faɗi a lokacin da ta dube shi. Jibgin uwan nan kai, haka yake a haske sosai, haka yake? Wai ma ya shiga ina? Ta yaya? Yau ta shiga uku ta ga abin da ya fi ƙarfinta. Ga shi wani ringishe, wato jira yake yi ta zo ta yi masa abubuwan nan wanda ta ɗauka na jar fata ne, sai dai ya yi mata nuni da sunna ce kafin ya nemi ɗarara mata. Kai ita dai tsakaninta da matan da yake ɗaukowa har suka saba masa da irin wannan rayuwar, sai Allah ya isa. To fa. Sai da ta cire rigar tata ta sama ta barci, sannan ta duƙa gabansa irin yadda ya nuna mata a jiya, ta yi tsuru tana kallonsa. Buɗe idanuwansa ya yi a hankali ya kai kanta, shi take kallo abinta, kallo irin na son gane abu.
Ɗagowa ya yi da yanayinsa mai nuni da jarabar ta gama motsawa yana duban ta. A hankali ya ce, "Yaya sunanki na gaskiya ban da Baby?" Sunan da yake ji kenan shi tun da ya san ta, ko wajen ɗaurin aurensu shi fa sai ya rantse bai ji sunanta da kyau ba, bai riƙe ba. "Za ka faɗa ne Abdul." Idanuwanta ta buɗe da kyau tana dubansa. "Sunana kuma? Dama bai san sunana ba?" Jiki a sanyaye ta ce, "Ni'ima." Hannayensa ya saka ya ɗago ta ya ɗora ta saman cinyarsa, a hankali ya matso da ita zuwa jikinsa. Cikin yanayin raɗa ya ce, "Ni'ima, Allah ya sa ni'ima a tare da ke. Ki daina langaɓewa ki ba ni kulawa kin ji?" Kanta ta shiga gyaɗawa a hankali tana jin wani irin yanayi na shigarta, na sababbin abubuwan da ya shiga yi mata ta hanyar amfani da hannunsa da kuma sajen fuskarsa. A yau kam abin ya ja daga, don kuwa ba shi ya fito a ɗakin Ni'ima ba sai kusan ƙarfe 1. Sai da ya gama mayar da ita cikakkiyar mace, wanda shi da kansa ya tausaya wa yanayin da ta shiga. Ta sha wahala ta kirki wacce sai da ya tallafa mata numfashinta ya dawo jikinta. Tabbas ya san dole sai ta ji jiki. Shi ɗin bai taɓa yi ba. Ya bi ta a hankali amma ya girme ta sosai. Shi ya sa ya kasance mai tunanin zama da mace biyu, don a ganinsa irin wannan fitinar da wuya mace ɗaya ta iya ɗauka. Bayan ya gama bai tsaya wani gashe-gashe ba, da ta farka kayanta kawai ya iya zura mata ya kwantar da ita ya ba ɗakin baya. Yo shi ina ya san ana wani gashi, ina ma ya san ana wani ririta. Shi fa a saninsa shi kenan kafin safe ta ware, don haka ya fice yana mai jin sa sakayau kam. Yana fitowa ya tarar da ita dai tsaye, gaba ya yi tana biye da shi a baya har suka shiga ɗakinsa. Suna zuwa ta kakkaɓe shimfiɗarsa ta buɗe firij ta ciro Hollandiyan nan biyu da ruwan gora ta ajiye ta juya ta fice a ɗakin, inda ya raka ta da kallo kafin ya zarce bayi don yin wanka. Kwance tashi yau har kwanan su Hafsa 10 a gidan Abdul. Sun ga fitintunu da abubuwan mamaki da tarin takaici a tare da wannan bawan Allah. Abdul bai taɓa yin wani yunƙuri don nuna musu yana son kare lafiyarsa da ransa ba, bai taɓa ba su damar su fuskanci inda za su kare ba. Ya sha ɗan iya shege su fita ya zille masu, don tsaronsu da kulawarsu ya dawo gida kawai, don ya saka Hafsa ta yi ta bala'i kamar ta kai masa mazga. Yana zaune yana duban ta yana murmushi. Kuma duk fitar da za su yi Hafsa na kula da takunsa. Ba su taɓa fitar da ba wani abun muhimmanci na lamarin aikinsa ya fitar da shi ba. Cikin dabara take haɗa abin da ta samu ita ma har ya zille masu. Kamar yau ma da ƙarfe 5 na yamma, Abdul ne ya fito daga ɗakinsa cikin shiga ta kayan gudu. Wato yau dole su yi sport dai. Yana fitowa bai yi wa kowa magana ba, ya ɗauki hanya ya falla da gudu. Sai da Hafsat ta ɗora hannu a ka ganin wani bala'in kuma. Sannan ta cire rigarta ta sama ta falla da gudu ta bi bayansa. Haka ma su BS gaba ɗayansu suna biye da shi.